بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فدا. To a cikin ci gaba da kwanukan zaman makoki na waƙen Karbala, yau rana ta 17, kuma da yake ta dace da Laraba, kuma mun saba mukan yi tafsiri ne ran Laraba ɗin, saboda haka a cikin zaman makokin tafsirin za mu yi. A ranar Laraba da ta wuce mun ƙarasa suratu Fatir, yanzu za mu fara farkon suratu Yasin, sura ta 36 kenan. Suran kenan suratu Yasin, makiya ce, ayanta 83. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin, ana cewa Yasin ɗin nan irin harufofin nan ne da suke zuwa a goshin surori irin su Alif Lamim da Hamim da Taha da sauransu, wanda a baya duk muka zo irin wannan mukan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, shine mafi kyawun fasara. Yana da ma'ana, amma mafi kyawun fasara shine kace Allah ya sani ma'anansa. Na'am, yana da ma'ana, kuma Allah ta'ala ya sanar da wasu san ma'anan, amma da yake ba zahiri kowa ya san me ake nufi ba ne, mafi kyawun fasara kenan. To in ka ɗauka haka nan ne, na'am, amma akwai ruwayan da ke cewa an arwato daga Imam Ali alaihi salam yana cewa wannan kalma ɗin Yasin ɗin nan suna ne daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda kamar Allah ta'ala yana ce masa ne Yasin, wato ya kira shi da sunansa ne. Saboda haka ma za ka ga cikin sunannakin musulmi akwai masu sa suna Yasin da Taha a matsayin sunannakin Annabi. Wal Qur'anil Hakim, rantsuwa, wato kamar idan Yasin sunan Annabi ne, wato Yasin an kira Annabi sannan aka ce masa, sannan Allah ta'ala kuma ya rantsuwa da Alqur'ani mai hikima. Ga jawabin rantsuwan nan, innaka laminal mursalin, tabbas kai kana cikin manzanni. Wato ta'kidi akan bayan Allah ya rantse kuma yana tabbatar da cewa wannan fa manzo ne daga Allah, ala siratin mustaqim, bisa tafarki mai daidaici. Tanzil al-aziz rahim, shi wannan alqur'ani saukarwan buwayi ne mai tausayi, wato mai iko kan komi kuma yana da tausayi ga bayansa. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Wato shi wannan alqur'ani don ya rantsuwa da shi wal qur'anil hakim, bayan rantsuwa da alqur'ani ya ce innaka lamin mursalin, sai maganan ya koma kan alqur'ani, innaka lamin mursalin ala siratal mustaqim. To tanzil al aziz rahim ya koma ga zancen alqur'ani, wannan alqur'ani saukarwa ne. To shi kuma litunzira qauman, wato don kai gargaɗi da shi wannan alqur'anin kenan. Kai manzo ne wanda aka saukar maka da wannan alqur'ani don kai gargaɗi da shi. Wa zaka gargada? Mutane waɗanda ba a gargaɗi iyayensu ba, suna cikin gafala. Mutanen da da can manzanni ba su zo musu ba, tsawon zamani an sami fatara kamfa na manzanni, zamani mai tsawo. To har ya zamana an haifi mutane a zamanin da ba kawai su zamaninsu ne ba manzanni ba, har ma zamanin iyayensu da kakanninsu. Saboda haka an daɗe babu wani manzo da aka turo ya tunatar da mutane, ya jaddada masa addini. Saboda haka an yi nesa da addini ɗin. An addinin da Quraysh suke a kai a Makka lokacin da aka aiko annabin nan na bautan gumaka ba shine asali ba, domin asalin Makka ɗin ma ta da gini ne na ƙaba Annabi Ibrahim ya yi, ya aje ɗansa Annabi Ismail wasiyinsa domin su tsaye da sallah. To.
Sai gashi tafiya ta tafiya, an daɗe ba manzanni, har ma kuma an ɗebo gumaka an zuba, amma kuma ana cewa wai addinin Ibrahim ake bi. Saboda kasantuwan ba an daɗe ba a gargaɗi iyayensu ba, suna cikin bata, suka zama mutane gafalallu gabarin addini, wato sun gafala gabarin addini, ba san shirya ba, sun ɗauka abin da suke a kai shine daidai. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. To gashi yanzu kana kiransu, ka kamar bisa ɗabi'a ya kamata a ce, ko kuma al'ada zan ce, bisa al'ada ya kamata a ce wanda ke jiran shirya sai a mata shirya, haka ya kamata dai. Kamar mutum ne wanda yake fama da yunwa da kishi, sai aka kawo abinci da ruwa, mene abin yi? Sai ci da sha aiko yawa. To mutane suna cikin buƙatar shirya, suna cikin ɗimuwa. Kamar ko kuma ce muƙaddara mutum ya ɓace hanya, yana cikin ɗimuwa, hanya wannan na tafiya, sai wani yana masa ce masa nuna maka hanya, ai kaga zai bi shi. To wannan hanya ma'anawi da suka ɓace ma hanyar shari'a zuwa ga Allah, ya kamata tun daga suna cikin baganniya sai ga wani ya zo da shari'a wa tirin tirin zuwa ga Allah, ya kamata su bi. A baya ma mun suran da ta gabata mun karanta cewa inda suke rantsuwa, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakunanna ahda min ihdal umam. Hadda rantsuwansu in abin mai gargaɗi ya zo musu ne za su fi sauran al'ummu da suka gabata shirya. Amma kuma ina da shiryan ya zo musu, falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura, yayin da mai gargaɗin ya zo musu bai ƙara musu kuma sai gujewa. To wannan ya saba kamar abin da za a tsammata. To amma haka nan ba su imanin ba. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim, zance ya riga ya sauka, haƙa ya sauka ko ya wajaba. Menene qawlu a nan? Kamar yadda Allah ta yi laqad haqqal qawlu mini la amla anna jahannama min al jinnati wan nas ajma'in. Zance ya riga ya tabbata ko ya wajaba a kansu na cewa an riga an zartar da cewa mutum ba kowa ne zai shirya ba, sai zaɓin kansa ne, wanda ya so shirya ya shirya, wanda ya so ya ɓace ya ɓace. Kuma akwai gidan da aka yi tanaji domin batattu, akwai wanda aka yi tanaji domin shirye. To wannan zancen ya sauka kansu, sai ya zama su kan mafi yawan ya sauka a kansu, fahum la yu'minu, ba su imani, sai zama ba su imani. Wannan ko kaɗan karkace mini wani abu ne da aka rigaya aka shirya, ko suna son su imani ba za su yi ba, abin da ake nufi kenan ba ko kaɗan. Akwai imkani inda za ka ce mana akwai yiwuwan kowa da kowa ya imani, sai mu ce maka eh akwai yiwuwan haka nan, amma da wuyan gaske zama haka nan bisa ɗabi'ar ɗan adam. Akwai yiwuwan kowa ya imani, sai mu ce maka eh da babu yiwuwan kowa ya imani ba bukatan a aiko da sako din a ce a imani din. Amma me bisa ɗabi'an mutum yakan yi mummunan zaɓi, ya san mummunan aƙiban abu amma kuma ya aikata, saboda yana samun wata biyan buƙata tasa na gajeren lokaci, ko da ya san mummunan aƙiba din. To wannan shine zancen da ya riga ya gabata din akan cewa to lazim ne kamar dai ba kowa ne zai imani ba, wannan tabbas ba kowa zai imani, saboda dama gwaji ne, ba kuma kowa zai ci jarabawa ba. Yanzu mis kaddara za a yi jarabawa kamar a makaranta, sai a ce ana da tabbacin kowa 100% zai samu. Akwai yiwuwan wasu za su faɗi. To wannan wanda kuma suka faɗin kaga haƙƙal ƙaulu kenan, tabbas dama wasu za su faɗi kuma su ne tabbas sun ta faɗa a kansu. To wasu kan lalle duk kar ka ɗauka in kayi gargaɗin kowa ne sai ce masha Allah, kai mun gode ma Allah, alhamdulillah, sai zo imani. Haka ya kamata, amma ba haka ne kan faru. Yau ba haka nan, haka nan ba zai faru ba ma bilhassili. Amma muna iya cewa san ba zai yiwu ba, muna iya cewa ba za mu ce san ba zai yiwu ba, amma mun san da wuyan gaske ne yiwu, kai ma ba ma zai yiwu kowa ya imanin ba, saboda bai taɓa faruwa a bisa ɗabi'ar ɗan adam ba. A nuna masa shiriya da ɓata Duk kowa da kowa ya zaɓi shirya. Tarihin ɗan adam bai taɓa faruwa a kan ba, kuma bisa ɗabi'an ɗan adam da waya yarda ya kan. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fa hiya ila al-adqan fa hum muqmahun. Mu mun sanya kukumai a wuyayensu. Aglal jam'in gil shine kamar nan kugumi da Hausa yana abin da aka hada wuya da hannu ne ake ce masa kugumi. Gil ko ba lale ba, wannan wani abu ne da aka takura mutum, yana iya zama kowane irin abin da ya takura shi ne, amma wannan gil din na musamman ne, tunda an ci ainihin an sa a wayayensu ne. Fa hiya ila azqani, su kuma sun je ga ainihin zakan shine ainihin kashi ɗaya da ke ƙarshen gemu. Wato idan mutum haɓa ɗinsa ɓangarori biyu na haɓa ta nan dama da hagu su ne ainihin kowanne sunan shi zakan. To idan aka ce azqan kamar an masu jam'i ne, kowanne yana da zakan biyu ne. Kamar misali kenan an nuna kamar wannan abin da za a sa masa yayi kama da linzami, amma linzamin ya hada da wuya, ƙarfi ne za a sa a ɗaura a wuya, unuka kenan, wuya kenan, ƙeya tana, sannan kuma a biyo da shi ta wuyan shi sai a hada da bakinsa a ɗaure da ainihin ɓangaren bakinsa na ƙasa a bankare da ƙarfi ɗin ya riƙe ta yadda zai tura kansa ya sama. Kaga wato ƙarfin shi wannan in ka ce mishi ma ƙuƙumi to ka ɓata magana, saboda ba ƙuƙumi kenan ba haka ake ƙuƙumi. Abinda aka sani ƙuƙumi shine igiya ce ma da ake ɗaura hannu da wuya. Shi ko wannan ƙarfe ne aka sa a wuya aka kuma sa a baki kamar linzami, ya takura ya haɗa wuya ɗin da ƙashin baki, ya ɗaga fuska sama. Sai ya ce fahum muqmahun, ma'anan muqmahun suna masu ɗaga kawo kansu sama, idanunsu sun runtse saboda zafin ƙarfe ɗin ya matsa wuya da baki, ya tura ido sama, saboda haka idon ba zai gani ba. Muqmahun yana nufin masu ɗaga kawo kansu sama ba tare da gani ba. Wato wannan kinaya ga yadda ainihin za a azabta waɗannan mutane, ko kuma kinaya ga yadda suke a hankalinsu, tamkar mutumin da aka sagala mashi ƙarfe a wuya da baki, aka tankwara wuyansa sama, kansa na ruwan sama, idansa baya gani. A lokacin in kayi magana ko kayi ba zai ji ba zai gani ba. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Muka sanya toshiya a gabansu da bayansu, muka kuma lulluɓe su da shi, idanunsu ya zama fa hum la yubsirun, ba su gani. Wato misalin su kaman wannan kenan, kamar mutumin da aka zo da wani irin linzami na ƙarfe wanda aka ɗaura wuyansa da bakinsa, aka tura fuskansa sama, ya zama zafin ƙarfen nan ya duddulo da idanun da baya gani, baya ganin komi. Sannan kuma aka toshe gabansa da bayan shi, saboda haka yanzu baya ganin komi. Wannan kinaya ga, kamar da nace, ga imma ga azaba da za su je gare shi, ko kuma kinaya ga yadda kasantuwan kamar wanda yake wannan halin ba ma ya jin wa'azi, ko an yi magana baya ji, abin da yake halin da yake ciki ya dame shi. Idan muka ce kinaya ga azaba ne, abin da muke cewa shine wannan shine makomansu gobe kiyama. Idan muka ce a kinaya ne ga halin da suke ciki yanzu, muna cewa to su sun sami wa'yansu abubuwa da suka dabaibaye kawo kansu da shi na rayuwar duniya, wanda suka zama musu tamkar wannan, sai ya zama ba sa jin komi, ko an yi wa'azi an dai dai kawai, amma ba ganewa za su ba. Su abu ɗaya suke so su ji, abin da suke son su fahimta, abin da suke so su ji kawai. Saboda haka wannan ba zai amfane su. Wa sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ka wannan ma yafi kama da haka. Saboda haka ya zama daidai ko kai musu wa'azi ko kai musu kar kai musu, ya zama daidai ne, ba su imani. Na'am, za ka yi musu, domin ana ɗauke musu hujja. Domin da za su je gobe kiyama a ce musu wannan hukuma da ake muku sakamakon kun ƙi jin wa'azi ne, sai su ce wani wa'azi? Sai a ce ai an san ba za ku ji wa'azi ba, ba ma yi maku wa'azin ba.
Sai su ce ai da an yi mana, to shi to an yi masu ba su ji ba ne. To kaga wato wannan ya fi nuna cewa kinaya ne ga halin da suka sa kansu ana, wanda zai sa su a cikin azaban za su koma mu gobe kiyama. Saboda haka su irin waɗannan ba za su taɓa wasuwa ba, sun riga sun sa shamaki da ya rufe idonsu, sun sa katanga gaba da baya, ma'ana ta kowane janibi ke. Saboda haka ba su ganin komi, ba su jin komi. Abu ɗaya za ka gaya musu su ji su gane, shine abin da ransu ke so. In ka gaya musu batun abin da rayuwarsu ta duniya za ta kyautato, za su sami kaza da kaza, sai ka ga sun yi basha da baki, yayi daidai abin da suke so su ji. Amma da zaran ka ce musu in an mutu za a tashi, to wannan fa ba abin da suke so su ji ba ke. Kana neman ka kawo fitina ke. To an ji in an mutu za a tashi, to sai ya ce to ai in baka yi kaza ba wuta za ka shiga. Sai ce to yanzu kana nufin kenan kai dama kai mala'ika ne, kai baka saban Allah ne, kai kana nufin sai kuma shiga faɗa. Shi sai dai a gaya mashi abin da yake a ce masa eh akwai in an mutu za a tashi, amma manyan mutane a nan manya ne a can. Yawwa yayi daidai yadda ake kake tafiya da jiniya a nan, gobe kiyama ma ka za a taso wai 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 ka wuce aljanna. Yawwa ka ji wa'azi, ka ji wa'azi. A ce kuma yadda kake da mulki ana haka za ka yi mulki a can. Yawwa ka ji wa'azi kenan, yanzu za su ce yanzu ka ji wa'azi. To haka ne abin. To yaushe a ga musu ƙarya, za a ga musu gaskiya ne, kun ba su so. Saboda haka ko ka faɗa ko kar faɗa duk ɗaya, ma'ana ba su taɓa imani ba, saboda su ba sun ba abin da suke da buƙata kenan ba. Kun ba za a taɓa gaya musu abin da suke so ba, saboda haka matuƙar za ka gaya musu abin da ba su so, to kun ba za su bi ba, su bi ba su bi ba. Wa kake magargadi ya ji? Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Wanda kake magargadi, ma'ana kai masa gargaɗi, gargaɗin ya amfane shi, shine man ittaba'a dhikra, wanda ya bi ambato, shine wanda ya bi shiriya da addini na gaskiya da imani da ikhlasi, shine zika aka sanatar da shi wanda yake son ya ji wa'azi ya amfanu, wanda in aka gaya masa azaba sai ya ji tsoro, in an gaya masa ni'iman aljanna sai ya sa rai, yana jin tsoron wannan yana fatan ya samu wannan. To irin wannan wakshiyar Rahman bil ghaib, ya ji tsoron Allah a ɓoye, ba saboda mutane suna ganin shi ba, wanda yake ganin shi, tsakanin shi da Allah yana tunanin gamuwansa da shi, ya bar abin da Allah ya hana shi, ya yi abin da Allah ya umarce shi. To irin waɗannan shi irin wannan ne kake magargaɗi. To irin wannan fa bashirhu bi magfiratin wa ajrin karim, kai masa albishir da gafara da lada mai karimci. Wato ka ce masa kai bawa mai biɗan gaskiya, mai son ka je ta kabi, kuma ko ba ku wanda ke ganin ka kana jin tsoron ka sabawa Allah tsakaninka da shi, to albishirinka, laifuffukanka Allah zai yafe maka, kuma gobe kiyama Allah zai kai ka babban daraja. To ka ji wanda ke sa ɗaukan gargaɗi ne kenan, wanda ya ji tsoron Allah. Fa zakir inna fa'at dhikra sayadhakkaru man yakhsha, sayadhakkaru. Kaga wanda inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib sayadhakkaru man yakhsha. Wa dhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Mai jin tsoron narkona shine zaka gargada da shi da alqur'ani. Farko lalle in tsoro bai shigi zuciya ba, to lalle ba za a yi wa'azi ya tasiri, sai tsoro ya shigi zuciya. Saboda haka farkon abin da aka ƙoƙarin shigar ma mutum a zuciyarsa shine tsoro. Domin ɗan adam adatan yana matsoraci ne, yana jin tsoro. Duk ba ɗan adam ba ɗan adam ma duk halitta mai rai na jin tsoro, ko ƙwaro ne in ka nemi ka doda tafarkin sai ga akwai haɗari, sai ga ya kauce. Dabbobi ma suna jin tsoro. Ɗan adam yakan ji tsoron abubuwa daban-daban. Yanzu ba a ce masa ga gobara nan, ko ga ruwa nan ya kwararo, ko ga iska nan tana, ko kuma za a ce ainihin za a yi irin kamar in saurare muna Allah yake an ba mu da irin waɗannan masifofi, akan yi goguwa kamar hurricane ɗin nan da su tsunami. Yanzu za a ci ko girgizan ƙasa.
Inda za a ba da gargaɗi cewa za a girgizar ƙasa, za ka kowa firgita. Za a ce an gano garin mutane za a girgizar ƙasa nan da kwana 3, kafin kwana 3 kowa ya gudu. Wannan ɗabi'a bisa ɗabi'a na mutum haka ne. Kuma da za a ce musu ainihin ga wata guguwa nan za ta zo ta murtuke, ba a san adadin mutanen da za su mutu ba, kowa zai bar garin. To amma sai ana ba ku labarin cewa in an mutu za a tashi, akwai wuta, amma mutum kun bai damu ba. Wannan ba wuta ba ne. To wanda duk bai ji tsoron nan ba, to ko kai wa'azi ba da amfani gare shi. Amma in mutum ya yi la'akari cewa gaskiya ne fa, in ya mutu za a tashe shi kuma akwai hisabi, to in ya ji tsoron gamuwa da Allah, ya ji tsoron wuta, to shi wannan sai wa'azi ya sami wurin zama. Ga lokacin sai ya fara ganin to bari ya yi abin da aka umarce shi, ya kuma bar abin da aka hana shi. To shi wa'azi ke ma amfani. Saboda haka in zuciya ba tsoro, ba shigan wa'azi. Har idan zuciyanka kaga ta ƙi jin tsoro, to kuma sa mata rai, sa mata rai. Cewa tun da mutum yakan so ya ji daɗi, sai ce to me yasa yanzu baka jin tsoro? Saboda kana son ka ji daɗi ne. To sai a ce maka to irin wannan daɗin da kake so, to akwai shi kuma gobe kiyama, akwai wanda ya fi shi. Mai yiwa a sanadiyan jin wannan daɗin za ka rasa wancan. To mai yiwa a son daɗin ya so ya sami wannan daɗin, sai ya fara karkata. In yi sako-sako kuma, to sai a bashi tsoro. To wanda ke da wannan yake zuciyarsa ke tsoro, shi kake magargadi. Amma wanda shi yake ganin sai dai a gaya masa abin da ransa ke so kawai, to ba zai ba gargaɗi ba zai amfani shi. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mu, in ji Allah ta'ala, muna raya matattu. Wannan mutum ya fahimta zai ga cewa bayan da ake ya takirin cewa kaga ana sanatar da kai cewa kenan bayan mutuwa akwai tashi. To mu ke raya matattu, ma'ana bayan wannan rayuwa za a tashi. Kuma wa naktubu ma qaddamu, muna rubuta abin da suka gabatar su mutane, duk abin da suka yi suka aikata duk za ana rubuta. Wa atharahum, da gurabban da ayyukan nasu suka bari. Idan mutum bayan ya yi aiki yakan tafi ya bar gurbin aikin, to shi ma ana rubuta. Menene ma'anan atharahum? Abin da suka bari baya. Kasan bayan aiki ana samun gurbin aiki mai kyau da maras kyau. Aiki mai kyau na mutanen kirki yakan bar asar ɗin shi a baya. Ilimi ne suka koyar suka bar shi ana amfani da shi, kaga tasirinsa kenan. Aka ga mutane sun cancanza, sun zama mutanen kirki sakamakon tarbiyyar masu tarbiyya na gari, a gurbin tarbiyyar nasu ke. Saboda haka su wa'incan da suka yi ayyukan kirkin suka bar gurbin ana amfana da shi, to su kuma suna da lada, ana rubuta musu. Haka zalika kuma masu miyagun ayyuka, su ma suna barin asar ɗin miyagun ayyukansu. In aka yi wata barna, sai ka ga barnan ta shekara da shekaru gurbin ta nan tana tasiri. To shi ma ana rubuta ma waɗanda mabarnatan da suka yi waɗannan barnan zunuban barnan da suka bari yake ta tasiri bayan su. To shi ma duk ana rubuta. Shine ma'anan naktub ma qaddamu wa atharahum. Saboda kaga kenan ma'anan wannan za a yi muku sakamako kenan. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kuma kowane abu mun kiyaye shi a asali mabayyani. Imam yakan zo da kalmomi da ma'anoni daban-daban. Asalin imam daga amam gaba, ya ma zo da imamu mubin, ya zo da ma'anan hanya mabayyaniya. Imam a nan yana nufin asali, imamun mubin tushe mabayyani, wato tun asali an riga an rubuta komi. Saboda haka ko wa ma'ana Alauhul Mahfuz ya kiyaye komi. Saboda haka abin da kuke aikatawa da abin da tasirin da aikin naku yake yi Sawa'un mai kyau ne ko maras kyau wanda za ku tafi ku bar shi. Idan mai kyau ne, kuna da ladan aikin da kuka yi da ladan ayyukan da ya biyo bayan bakuna sakamakon kyakkyawan aikin ku. Idan kuma miyagun ayyuka kuka aikata, to kuna da zunuban miyagun ayyukanku kuma da duk abin da ya biyo baya na natijan miyagun ayyukanku. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya sunnata kyakkyawan sunna yana da ladan wanda aiki, ladan ta ladan wanda ya aiki da har zuwa ranar kiyama, ba kuma ladan da ke musu wanda suka aiki bayan shi ne za a ɗauko a basu ba, a bashi ba, a'a, kowa yana da ladan shi, kuma yana da wani kaso na lada ba nasu za a ɗiba ba, na musamman saboda shi ya nuna wannan kyakkyawan sunna. In kuma mummunan sunna ne ya bari ana amfani da shi, kazalika shi ma yana da laifin shi yayi mummunan sunna din, yana kuma da kamashin duk lokacin da aka amfana da ko aka cutu kenan, aka cutu da wannan mummunan sunna tasa, sai ya zama shi ma an rubuta masa nasa kamasho na cuta. To kuma ko mene yana rubuce, ba wai ainihin da ka za a yi abu ba. In aka zo sai a kawo littafi mai bayani, yana ko mene yana rubuce. Yanzu da anan ne, a nan duniya, idan da ainihin mutum zai aiki a biya shi albashi da allowance, idan aka ce ainihin albashinsa basic kaza ne, yana kuma da allowances na kaza da kaza da kaza, har da ma in wata rana an ce a dakata kar a tashi aiki da wuri, ana tsammanin ma za a ƙara 'yan awanni saboda akwai wasu ayyuka da ake so a kammala, sai aka sami awa 1 da minti 6, sai aka ce to shikenan a tashi. Idan aka ce kowane ana biyan kowane awa ne ana biyan kaza ne, sauran minti 6 ya kamata a yi masu hisabin awa ɗin, ko a ce minti 6 nawa ne kimansa a cikin awa? Ba minti 60 ne awa ba? To minti 6 ɗaya bisa nawa kenan na awa? To ka gani zai so a biya shi, sai a ce to a awa ɗin a raba shi kaza, a fitar da na minti 6 ɗin. Ko zai ce a manta da wannan? Inda za a yi zo ana hisabin za a biya shi alawasosinsa, zai so ko da minti ne a sanya, ba zai so a cire masa komi ba. To da za a ce mishi a kawai kayi aiki ne halas, a yanko abin da mata ya tsara a bashi, zai ce to ai wannan ba haka ya so. To sai aka ce masa ana kididdigewa ne. To a nan lalle kam idan mutum in gobe kiyama mutum zai so ya zama duk abin kirki da yayi komin kankantarsa an rubuta, don an ce za a mutum zai ga ya ladan aikin da bai san ma yayi ba. Alal misali, yana tafiya yana iya tuntuɓe da gwangwani, sai gwangwanin ya culla ya saki hanya, sai a rubuta masa ya kawar da abin da zai cutar da mutane a hanya. Amma shi tuntuɓe yayi, ba wai ya kawar da gwangwani ba ne. To amma dai tun da gwangwanin ya fella ya bar hanya, shikenan sai aka rubuta masa. To in ya fara ganin irin wa'annan ladaddaki aka gani malam, zai so ya daina ganin irin wa'annan komin kankantan su. To in aka zo zunubi fa, shi kuma ba zai so ya ga dan ƙarami ba, zai so zai ce kuma me zai sa kuma har dan wannan ma sai an rubuta. To inda lada ne ai zaka so ko dan kankani ma a rubuta ko yawa, amma zunubi mutum ba zai so ko babba ma a rubuta ba, ballantana dan ƙarami. To duka ana rubutawa ne. Wa kullu shay'in atainahu fi imamin mubin. Ga za a ɗauko kuma to ga babban littafi asali, ga duk abin bayan ma an yi an ce ga abin da kai gashi ana, sai kuma a ce kuma gashi kuma komai ma a bayyane, komai a bayyane gashi an kiyaye shi. Saura ka ganan nan ayyukan da mutane suna ganin suna raye kaman ba a damu da su bane, amma ana lissaftawa ko mene ana lissafce yake. Suna ganin suna raye, gari ya waye yamma ta yi, suna ganin kamar kawai suna ta rayuwa, suna ta sharholiyansu ne, amma masu rubutu su aikin su na rubutawa ne kawai. Shi kuma ajalin mutum an riga an rubuta shi ne da adadin numfashin da zai.
In ya gama numfashin shi kenan, shi ma an ƙididdige numfashi nawa aka bashi, komai an tsatsara ne. Haka dama ce mutum ya samu. Wadrib lahum masalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun. To ba su labari su mutanen da ake masu gargaɗi don su amfana da wannan misali. Wannan misali ne mai ɗauke da darussa. Ba su wannan misalin mutanen wata alƙarya, alƙarya inda mutane suke zaune, gari kenan. Yayin da manzanni suka je musu mutanen wannan alƙarya. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Yayin da muka aika masu biyu, mai manzanni biyu kenan, muka aiki manzo, muka sake aikawa da wani manzo, fakazzabuhuma, duk suka kareta manzon farko din, suka kareta na biyu. Fa'azzazna bi thalith, sannan muka ƙarfafa da na uku, wato wani manzon ya biyo gurbin su wa'ancan manzannin biyu. Ko in sun kareta na ɗaya, ya kamata su gazgata na biyu, sai suka kareta na biyu. To sai kuma aka turo na uku ya ƙarfafa abin da suke wa'ancan manzannin baya suka faɗi, ko sa gane cewa abin da manzannin suka faɗi daidai ne. Faqalu inna ilaikum mursalun, suka ce mu manzanni ne zuwa gare ku. Wato su biyun farko kenan da aka karyata, da kuma shi na uku ɗin nan da ya zo daga ba, su uku duk suka yi magana da yawo ɗaya cewa mu fa manzanni ne da Allah ya turo mai zuwa gare ku. Wannan akwai misalai a Alkur'ani da daman gaske da aka bayar. Wani lokaci misalan da ke cikin Alkur'ani akwai kissa da ya zo ko a hadisai wanda suka bayyana su wane ne takamaimai, wani lokaci kuma ma babu. Kamar misalin na Suratul Kahfi ɗin nan, na wani mutum biyu da ɗaya ya shiga gonansa yana tinƙaho, yana cewa baya tsammanin ma za a yi tashin kiyama, in ma za a yi ma zai zama babban mutum ne, tun da yake baya tsammanin ma wannan gonakin nan nasa guda biyu za su kawo ƙarshe da sauran. Shi kuma wani ɗayan yana masa wa'azi. Ba ce mana ko su waye ba, ba ce mana wane ne mai wannan gonaki guda biyu da inabobi da sauransu da sauransu, wane ne kuma mai bawan Allah da ke masa wannan wa'azin cewa kar ka kafirce da Ubangijinka ba. Amma misali ne dangane da, amma wannan ya auku ne, ba wai kawai an ɗauko misali ne, saboda misali akan wani lokaci akan ce mashi masal, parable da Ingilishi, akan ɗauko shi ko da ba abin da ya riga ya auku ba ne, a ba da misali da shi. Amma wani lokaci galiba misalai aka sukan zama waɗanda suka auku ne. To wannan wani abu ne da ya auku, amma a zahirin Alkur'ani ba a nuna mana su wane ne takamaimai ba, su wane ne manzannin nan guda uku, su wane ne biyun farko, su wane ne na ukun da ya je ya ƙarfafa su, kuma ina wace alƙarya ce a ina, duk Alkur'ani bai gaya mana ba. Amma da yawan masu tafsiri sun ce wannan alƙarya ɗin sunanta Antakiya. Suka kuma ce su manzannin nan guda uku ɗin nan, da biyun farko da na ukun da ya je, suka ce manzannin Isa ne alaihi salam, wanda ya tura masu manzanni guda biyu, suka ƙaryata, ya tura na uku. Duk suka ƙaryata. To, ko ma menene labari, ko ya zama Antakiya ne ko wani gari ba Antakiya ba, ko ya zama manzannin Isa, ko kuma wasu manzanni ne da Allah ya tura, wanda zahirin Alkur'ani abin da ya nuna mana kenan. Zahirin Alkur'ani ya nuna wannan Allah ne ya tura manzannin. Tunda ya ce iz arsalna ilaihi musnaini fakazzabuhuma fa azzazna bi thalith. Wannan Allah ta'ala yake magana da damirin mutakallim, yake cewa mun aika. Bai ce manzanmu ya aika ba, sai ce mun aika masu manzanni biyu, suka karyata, muka ƙarfafa da na uku. Saboda haka Allah ke magana da lamirin mutakallim. Saboda haka abin da za mu fahimta daga zahirin Alkur'ani, wayannan manzannin Allah ne. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. Su wai manzannin nan guda uku kenan suka ce ma mutanen wannan alƙarya, Mu manzannin Ubangijinku ne. Sai mutanen ƙaryan suka alƙarin suka ce ma antum illa basharun mithluna, ku ba wasu ba ne illa mutane irin mu. Wato mai bambancin ku da mu? Ku mutane ne, mu mutane ne, ya za ku ce Allah ne ya aiko ku? Me ya maraban mu da ku? In an da gaske ne Allah ne ya aiko ku, mu ga kun fita daban da mutane. Wa ma anzala rahmanu min shay, suka ce ma Allah ma bai aiko da komai ba, tun da muke ban taɓa sanin Allah ya taɓa turo mutum da sako ba. In ma zai turo ne, to ya turo mala'ika mana. Ya za a turo ku mutane kuna ci kuna sha, kuna sa sutura, kuna tafiya, kuna magana irin mu? In antum illa takzubun, kai ku dai ƙarya kuke kawai, ba wani aikin, ba Allah ya aiko ku ba. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, suka ce Ubangijinmu ya san mu manzanni ne zuwa gare ku, Allah shaida ne akan cewa shine ya aiko mu. Wa ma alaina illa al-balagul mubin, ba wani abin da ya hau kanmu sai isar da sako mabayyani. Iyaka mu muku bayani, ba a dora mana alhakin mu tilasta muku ku imani ba. Mu mu yi bayani ne ku mai gamsarwa wanda mutum zai gane abin da abin mu fahimci cewa abin da kuke akai bata ne, kuma a nuna muku sarari ga shiryan da Allah ya aiko da shi. Illa iyaka na muke. Idan kuka kasa hankalinku, kuka yi nazari, kuka yi imani, to masha Allah. In kuka ƙi, kun yi makanku, amma ba wai namu ne mu tilasta muku imani ba. Su mutane kullum sukan ta mamakin cewa don me za a turo mutum ne, kamar yadda ya gabata a cikin suratu Isra, Allah ta'ala ya cewa ba abin da ya hana mutane su imani a yayin da manzanni suka zo sai da cewa da suka yi Allah ya aiko mutum a matsayin manzo. Yake cewa to inda mala'iku ne a zaune a doron ƙasa lafiya lau, to mala'ika zai turo musu dan uwansu. Amma mutane ne suke zaune a doron ƙasa, kuma mutum akan turo ya gaya musu da harshen su, domin shi mutum ɗin ba faɗa musu saƙo zai ba, zai nuna musu yadda za su aikata saƙon ne. Saboda haka dole ya zama ɗaya daga cikin su. Kuma dai a sunnar Allah da ta gabata, duk Allah yana aiko mutane ne zuwa ga mutane. In ya aiko mala'ika, sai dai zuwa ga manzon mutane. Manzon da za a tura mutane, shi sai a tura mishi mala'ika ya isar masa da sako, shi kuma ya isar ma mutane. Amma ba a turo mala'ikan kai tsaye ma mutane magana. Wato namu iyakan shi mai muku bayani. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Su mutanen wannan alƙalai suka ce kai, mun yi shu'umci da ku, muna ganin wato ku kuka ja garin nan ƙashin tsiya. Wato muna ganin cewa wannan da'awan da kuka zo da shi zai kawo mana masiba, saboda kun saba ma abin da muke a kai na bautan iyayen gijin da muka sani. Yanzu kun zo da bayanin Ubangiji ɗaya rak wanda ya halicci kowa da komi, kuma yanzu muna ganin yanzu kun fusata iyayen gijin gado, kuma zai sa ainihin masifa ya sauka a gari. Kila ma sun ga waɗansu abubuwa suka fara cewa to alaman ƙashin tsiyan ku ne. Mun shu'umci da kuma na ganin ko ka jawo, ko ƙashin ku ya jawo mana shiga bala'i. La in lam tantahu, ku zo da shi sabo, ko wa'annan manzanni uku kenan, ba ku daina irin wannan addinin da kuka zo da shi sabo, kuka dawo kuka yi wanda aka sani iyaye da kakanni a garin nan ba, to lanarjumannakum, za mu jefe ku, ma'ana za mu kashe ku, za mu tattara kuma ɗaɗɗaure ku, mu dunga jifan ku da duwatsu har sai kun marmace, ko mu harbe ku. Ku zo da shi sabo, ko wa'annan manzanni uku kenan, ba ku daina irin wannan addinin da kuka zo da shi sabo, kuka dawo kuka yi wanda aka sani iyaye da kakanni a garin nan ba, to lanarjumannakum, za mu jefe ku, ma'ana za mu kashe ku, za mu tattara kuma ɗaɗɗaure ku, mu dunga jifan ku da duwatsu har sai kun marmace, ko mu harbe ku, ku mutu. Wala yamassannakum minna azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi zai shafe ku da gare mu. Wato ya nuna cewa ba kawai kashe ku za mu yi ba, har sai mun muku azaba, mu kama ku, mu azabta ku, kila ma akan idon mutane duk su gani, a ce ga waɗannan mutanen da suka ja gari ya shiga halin da ya shiga na matsalan tattalin arziki, ko ɗaukewar ruwan sama, ko kuma masifan sanyi ko zafi ko iska, ko kuma gurɓacewan yanayi, ko kuma ya janyo rigima a gari, duk ga waɗanda suka ja, saboda sun zo da abin da addinin da ya fusata Iyayen giji kuma masifofi suka shigo gari. Saboda haka a azabta su, kowa ne ya gani ya ɗauki darasi don kare kawo abin da zai lalata ƙasa, ya sa ta a cikin mawuyacin hali, alhali tana zaune lafiya, ya kawo mata tashin hankali. To sai a azabta su kafin a kashe su. Qalu ta'irukum ma'akum, su manzannin nan guda uku suka ce, a mu ba shu'umi ne ba gare ku, shu'uminku na kanku ne. Wato wannan in ba ma wata masiba kuka gani ta sauka, to sakamakon mummunan aikin ku ne. A in zukirtum, wannan barazanar da kuke yi mana domin kawai mun tunatar da ku, mun tunatar da ku cewa ku fa halittan wani ne, kuma ƙasar da kuke ɗora kai halittan wani ne, kuma arzikin da kuke ci duk nasa ne, kuma ya ɗora ku ne a doron ƙasar nan da wata manufa, kuma shi ya aiko mu da saƙo ya zuwa gare ku. Kawai don wannan shine kuke mana barazana. Bal antum qaumun musrifun, kai ko dai mutane ne mabarnata, wato ko mabarnatan mutane ne, barna kuke so kawai ku ɗora a ƙasa. Banda haka ba, ina laifin wanda ya ce maka gyara kayanka? Na Bahaushe yana cewa baya zama sauke mu raba. Mutum ne ya ganka, ya ganka na cikin wani hali, sai ya ce a ga mafita gare ka, sai kuma ka ce kuma ainihin ya kawo bala'i. To lalle kai ku dai mabarnata ne kawai. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Wani mutum ya zo daga nesan gari, wato shi ga dukkan alamu shi wannan mutumin ba mutumin birnin wannan alƙarya ɗin, ita aka kira ta Madina kuma, ba mutumin wannan babban birnin ba ne, shi ya zo daga nesa ne. Sai wani mutum ya zo, wannan kuma yana nufin wani mutum kenan na huɗu, amma shi ba manzo ba ne, wani mutumin kirki ne. Shi kuma sai ya zo daga nesa, ya zo ya sami halin da ake ciki, ga manzanni suna gargaɗi, ga mutanen gari sun ce ba za a bi ba, suna neman su barazana za su kashe su, cewa sun zo musu da shu'umi. To shi ko wannan mutumin da ya zo sai ce, a ina laifin mai nasiha? Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, ya ku mutane na, ku bi manzanni, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, ku bi wanda yake baya roƙon ku lada, ya kawo muku shiriya kyauta, bai sa muku haraji ba. Kuma ai su wa'annan akan shiriya suke. Mutumin da yake kan shiriya zo nuna maka shiriya, abin da ya kamata ka ce na gode ne. Shi ma wannan masu fasara sun da wanda suka danganta wannan misali da garin da suka ce Antakiya ce, sun ce wai wannan mutumin sunansa wai Habibun Najjar. Wallahu a'lam. Zahirin Alkur'ani bai gaya mana ko waye shi, ko ba bai nuna mana ko shi waye ba. Amma ba wannan kissa kamar nake ce ku ba zai iya nisanta ya zama wani abu ne sananne da ya auku a wani gari ba. Sai dai ba tarihi ake ba mu ba, an ba da misali ne ga su mutanen Makka a wannan lokacin da saukan Alkur'ani, dangane da su da wannan manzo guda ɗaya ya zo cikinsu yana musu bayani, wanda suka ƙi su amsa. To sai ana ce musu, to ɗauki misali daga wancan alƙaryan, su an aika masu da manzanni, su ma sun ƙi su amsa, manzanni har uku. To sai ga wani mutum shi ya zo yana musu nasiha, wani mutumin kirki daga cikinsu yana musu nasiha cewa mai zai sa ba za ku karɓi shiriya ba, ku da kuke wani nau'i na ɓata, ga shi an kawo mafita, kuna ta kukan kuna neman mafita, to ga mafita ya zo, mene abin yi? Ai sai hamdala, sai karɓa. Sai su mutane suka ce, kai ma ka yi imani ne? Wannan zahir siyaƙin Alkur'ani ya nuna haka nan. Magana ta gaba sai aka ce, wa maliya la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Me zai sa ko ni, me yake garin da zai sa ba zan bauta wa wanda ya fare ni ba daga asali, wato wanda ya halicce ni, kuma ya zuwa gare shi duk za a komar da ku, da ni da ku duk za mu koma gare shi. Ma'ana mutanen nan sun ce masa, a kai ma kana bin wa'annan mutane, kai wa'annan mutanen ne? Ya ce, a me zai sa ko ba zan bi wanda yake nuna min in shirya ba, in bauta wa wanda ya halicce ni, kuma gare shi duk za mu koma ni da ku. A attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni ar-rahmanu bi dhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun.
To zan riƙi wani ne ba shi ba, ba Ubangiji wanda ya halicce ni ba, in riƙe shi wa'insu abubuwa su zama iyayen giji? In Allah ya so ni da wata cuta, to wa'annan iyayen gijin ba za su amfana man komi ba, ba kuma za su iya tsamar da ni ba. Inni idan lafi dalalin mubin. To ai na zama cikin ɓata mabayyani. Gashi ni in bauta abin da in wata cuta ta zo ba zai iya yi man ba, in wata masifa ba zai iya man komi ba, amma na ce shine Ubangiji na, amma ba zai amfana ba, ba zai cutar da ni ba. Ai wannan bata ne mabayyani. Ka riƙe abin da ba zai amfane ka ba, bilhasil ma zai cuce ka ne. Ai wannan bata ne. Kamar mutum ne ainihin ruwa da girgi yana ta sha, yana ta jikewa, sai ya samo rariya, sai ya laima da rariya. To yaya? Aka ce menene? Yace yana kare kansa ne daga ruwan sama. Aka ce to ai rariyan ba zai tsaya maka ba, ce shi dai ba ruwansa, ko dai ruwa ya bi dai ya in ce ko dai ya kare kansa ko. To ai kaga bata kenan. Yace to me zai sa in bauta abin da ba zai amfani ma komai ba? Ana bata kenan mabayyani. Inni amantu bi rabbikum fasma'un, ni na Ubangiji, na imani da ubangijin ku, ku saurare ni. Sai kaga wannan mutumin ya fito ya ayyana a sarari, bai ɓoye imaninsa ba, bai ɓoye imaninsa ba. Yace na yi imani, ku saurare a sarari, ku sani. Qila adkhulul janna, sai aka ce masa shiga aljanna shi wannan mutumin. To har wala yau wannan batun cewa an ce masa shiga aljanna, shi ma akwai maganan da siyaƙin karatu yana iya koya gaya maka. Ma'ana shi wa'annan dama can mutanen nan suna ma manzannin nan barazana za su kashe su. To sai ga wani mutumin ƙasar, amma ba nesa da birni, amma dai duk ƙasansu ɗaya, sai ga shi, shi ya zo sai ya ayyana imaninsa ga wa'annan manzanni. Saboda haka za su ce to ai wannan in aka ƙyale irin wannan mutumin, to sauran mutane za su bi wa'annan manzannin ne. Sai suka shiga jifansa da duwatsu har sai da suka kashe shi. Ma'ana sai suka kashe shi, yasa aka ce, sai aka ce mai shiga aljanna, ma'ana bayan sun kashe shi. Na'am, daga karatun mutum zai iya tunanin cewa ko wani abu mai kama da haka nan ya auku, amma sharhi ya zo da hakan cewa bayan da suka kashe shi sai aka ce mai shiga aljanna. Nan take ko kawai kada an kashe mutum a tafarkin Allah yana wucewa a aljanna ne san bai kai tsaye, kawai sai ya gaji aljanna lafiya lau. Da nan yana gidan duniya kawai sai ya gan shi kawai aljanna. Qala ya laita qaumi ya'lamun, ya ce kai ce ina ma mutane sun sani bima gafara li rabbi waj'alani min al-mukramin, yadda Ubangiji na ya gafarta mini ya sa ni cikin wanda ya karrama ya girmama. Haka yanzu ga ni a cikin aljanna cikin babban daraja. Ina ma mutane za su sani. Su da a ce akwai wani akwatin talabishin da ainihin satellite ɗin da ke ɗauko bayanan aljanna da 'yan jaridun aljanna suna aiko da bayanai. Ai in mutum ya gani sai ya so me. Da a ce za su hango su ce a can ya tafi, ce ashe mun taimake shi ne. Sai yana ce ina ma da sun gane, amma su suna ganin sun ceci ƙasansu ne, domin waɗannan manzannin guda uku sun zo za su ɓata musu ƙasa, suna neman su birkita ƙasar daga abin da aka gada iyaye da kakanni, wanda aka sani shi ake akai da ƙanuni da nizami da constitution da sauransu. To kuma yanzu ya zo da wani nizami, waɗannan manzannin su zo da wani nizami daban, suna neman su ce ba wannan za a yi ba, wai Allah za a bi, mahaliccin sama da ƙasa. To sai suka ga cewa to lalle wannan in ba an yi maganin su ba, ƙasa za ta lalace. To sai ga wani yana neman ya jagoranci ɓata ƙasa cikin 'yan ƙasa, yanzu ya yi masu saranda. To yanzu kuma idan aka ƙyale su irin waɗannan mutane suka fara saranda, ƙarshen ta zo za a sarande. To kuma manya suka ga cewa gara a ɗauki mataki, maza maza sai aka yi mishi hukunci domin a hana sauran mutane yin saranda ɗin. To shi kuma sai ga ina ma da mutane za su gano, da ce sauran jama'a za su hango ga ai ga inda ya je can, ya ka gani malam, ai sai su kama hanyar da ya bi. To amma ina. To wannan misali ne, wato wannan shine misalin da aka ce ba su wannan misalin, amma misali ne a dunkule.
Wala Allah mutanen Makka a lokacin sun san wani abu dangane da wannan labari. Kamar nake ce muku, masu tafsiri da yawan gaske sun ɗauko labarin nan sun fassara shi, wannan ayoyin sun ɗauko labarin Antakiya sun sa sun ce shi ne. To kuma dai wallahi abin da mu iya cewa wallahu alam, amma labarin Antakiya gari lalle akwai gari sunan shi Antakiya mai tsohon tarihi, wanda a da can tun lokacin daular Rumawa, daga cikin waɗansu janarorin Alexander the Great shi ne ya je kafa gari, kuma kamar a gaban ruwa yake haka, kamar yakan zama kamar mashigin ruwa, kuma ya yi ba da muhimmin daura a lokacin daular Romawa a da, har ya zuwa lokacin bayyana Annabi Isa akwai wannan garin. Kuma akwai kissa a cikin New Testament na Bible dangane da Isa ya tura mutane Antioch, sunan garin Antioch. Akwai kissan cewa wasu hawariyin ɗin shi sun tafi Antioch suka yi wa'azi, sai su mutanen suka riƙa warkar da marasa lafiya, suna addu'a marasa lafiya na warkewa. Sai mutanen garin suka ce, "A'a, ai ga iyayen giji sun zo." Sai suka ɗauka Ubangiji ne ya zo, suka ce, "Ai ba Ubangiji ɗaya ne ba ma, har guda uku ne." Sai suka ce, to ai sai suka shiga murna, iyayen giji sun zo. Dama suna bautan iyayen giji daban-daban, ga ma iyayen gijin da kansu sun zo suna warkar da marasa lafiya. Saboda haka ma suka fara buge-bugen ganguna, aka ɗauko shanu za a yi hadaya, za a yi ma iyayen giji layya, kamar yadda su a wurinsu gumakansu aka yi musu yanke-yanke. To tun daga ma ubangijin da kansa ya zo yana tafiya da kafansa, saboda haka sai aka zo da shanu za a yanyanka. To su kuma suka ce, "Me yasa aka yi wannan? Mu mutane ne kaman ku, mu ba iyayen giji ba ne." Suka ce, "A ba iyayen giji, ya za ku yi mana haka nan? Bayan kun zo kun warkar mana da mutane, kuma ku zo ku ce ku ba, wane ne muke bauta ma in ba ku ba?" Suka ce, "Ai mu mutane ne kaman ku." To har suka nuna musu cewa su mutane, sai kuma sai murna ta koma ciki, ashe ma wa'annan ba iyayen gijin gaskiya ba ne. Sai kuma aka shiga jifan su. Wannan kissan daidai kamar yadda yake a Bible ya ba da labari kenan, bai kama da wannan labarin ba sam. Kuma ba wani labarin wani Habibun Najjar a cikin labarin Antioch. Wala Allah ya zama ko in ma Antioch din ne Antakiya, wanda yake da can sunan garin Antioch, bayan musulmi sun ci, Laraba su suka sa musu Antakiya, amma harshen su ko Antioki, Antioki su a harshen Girikawa ne asala. To amma yanzu haka akwai birnin na nan Antakiya din a yanzu a cikin Turkiya ta yau, gari ne a bakin ruwa. To la'alla, amma inda za mu samu mutanen Antakiya na asar na wani batun manzanni sun taɓa zuwa, manzannin Allah ba mu sani ba, illa iyaka a cikin Bible akwai kissan cewa Isa ya tura hawariyin. Amma abin da muke karantawa a cikin Suratu Yasin yi mana kama da cewa wani gari ne da aka tura annabawa. Da nassin Alqur'ani, iz arsalna ilaihim ithnaini, iz arsalna ilaihim ithnaini fakazzabuhuma fa'azzazna bi thalith. Da nassin Alqur'ani, zahirin Alqur'ani abin da ya nuna wata alƙarya ce Allah ya aika musu manzanni har uku. Biyu da farko aka ƙaryata, sai aika na uku. Duk aka ƙaryata. Sai aka samu wani bawa mumini ya yi imani. To, ala ayyi halin, kamar a sharhi na karanta kissosi da yawan gaske dangane da batun Antakiya ɗin nan da kuma kissan Sahibi Yasin ɗin nan, wanda yake ba zan ɗauki dogon lokaci wajen ba da wani labarin ba, kada tafsiri mai tsawo. Ɗaya daga cikin labarun abin da yake cewa shine ainihin Allah ya tura manzo zuwa wani gari, manzanni guda biyu, sai sarkin garin ya kama su, ya ce lallai su bauta ma ubangijin da yake bautawa. Suka ƙi, sai ya kulle su a gidan gumaka. Sai Allah ya turo wani manzo na uku. Shi manzo na uku ɗin sai ya je a matsayin ya je da ɓadda kama, sai ya je wajen sarki da sifa irin na ibada. Suka ce, "Ga wani ko da gani mai ibada ne, gashi ya zo." Sai ya ce a shigo da shi. Ya ce, "Ai na daɗe ina a wani tsibiri ina ta Bautan Ubangijinka. Shi sarki zai ɗauka gunkinsa yake bauta, ya ce ina ta bautan Ubangijinka. To amma waye ubangijin wannan sarki? Ba Allah ba ne? To shi abin da annabi ke ne, ina ta bautan Ubangijinka, shine na ga cewa to bari in zo ma tare da ku ne in bauta ma Ubangijinka din. Sai ce yayi daidai, a kai shi ɗakin bauta. Sai aka kai shi, sai ga wa'ancan mutum biyu din, dama ya zo ya taimaka ne wajen fitar da su, don an kulle su a ɗakin bauta din ne. Sai ya same su, suka gaisa, ya ce shi ma Allah ya turo shi ne don ya san yadda zai fitar da su. Saboda haka bayan wani lokaci sai ya je ga sarki, ya ce, aka ce ya ibada? Ya ce ya fi ta bautan Ubangiji. Ya ce to amma ya ga waɗansu mutane an tsare su a wajen a wannan mabauta din, me shi labarin? Shi ai su sun ki bautan Ubangiji na ne. Ya ce ai na ne magana da su, na dan ji waɗansu abubuwa masu ban al'ajabi dangane da su, ba a kira su mana idan a tattauna da su, a ji ta bakin su. Yace to ai suna ta iyayen giji ne su, bai kamata ma a zo. Yace a ji ta bakin su, in suna da hujja sai mu an samu, sun baka ba sai a hukunta su. Sai ce yayi daidai. To sai tunda ya ɗauka shi wannan bawan Allah na gari ne, bawan ubangijinsa ne na gari, sai aka kawo shi ya masa alƙalanci. To kowaye Ubangijinku? Suka ce Ubangijinmu shine Allah, mahaliccin sama da ƙasa, mahaliccin kowa da komai, mai iko kanku. Yace kuna nufin Ubangijinku yana iya yin komai? Suka ce ƙwarai kuwa. Yana iya warkar da marasa lafiya? Suka ce ƙwarai. Yace sarki akwai ce ɗana ko ya daɗe na fama da ciwo, likitoci sun ce aiki amma ya ce a zo da shi, to ku warkar da shi. Sai suka yi addu'a sai ya warke. Sai ya ce a na fara ganin alamun mutanen nan fa suna da gaskiya. Tunda shi yana bauta ubangijin sarki ne, kaga sarki ya amince masa. Sai sarki ya turus, sai ce to shi wannan ya ce to banda to kuna iya buɗe idon makaho? Ubangijin ku na iya buɗe idon makaho ko ya da gurgu? Sai suka ce eh, aka kawo. Ya ce a abin nan fa ni fa ina ganin fa ga alama fa mutanen fa suna kan gaskiya ne. To amma akwai abu guda, in har kuka yi man to ni gaskiya zan imani da Ubangijinku in shiga addininku, in ji shi annabi na uku. Suka ce mene? Ku tayar da matacce. Gaban kuma wani ministan sarki ya mutu, da an damu, mai ba sarki shawara sai ya ce to a tada shi. Aka ce a je makabarta, duk aka tafi har da su yallaɓai. To sai suka tada shi, sai kawai shi wannan annabi na uku ne ya ce to na tabbata Ubangijinku na gaskiya ne, sai imani da shi. To sai jama'a suka ce gaskiya ne. Wallahu alam. Wannan kisan haka ne yayi kyakkyawan ƙarshe, don an nuna jama'a sai suka imanance. To wani kisan kuma shi ya nuna cewa ainihin su wa'annan ukun duk an azabta su ne, kamar yadda zahirin Qur'ani ya nuna. In wancan kisan in shi ne to ya nuna kyakkyawan ƙarshe, tun da yake su ƙarshe jama'a sai suka yi imani. Sai dai in daga baya ne kuma wasu suka zo suka buturce bayan wannan imani ɗin. To amma kulasan magana, abinda ake so a nuna mutanen Makka a lokacin da wannan kisa shine ku an turo muku annabi kun ki kun imani, amma wa'ancan mutanen kun ga da aka tura musu annabi sai suka ƙi imani, sai aka samu wani ya zo ya yi imani, sai suka kashe shi, sai ga natijan da ya gani. Saboda haka yanzu ku me kuke jira? Kama anan mai sharhin nan ya kawo ta magana inda ya ce inni amatun bi rabbikum fasma'un, yace aqulu kalimatul haqq wa ujabuhu biha kullu mubtil wala ubali bil maut. Wato ma'ana shi yana kamar wannan ya ari bakin mai shi wannan mutumin da aka ce sunansa Habibun Najjar, ma ya kun ko ya zama Habibun Najjar ko ya zama wani mutum ne, wallahu alam. Nan da an ce mana ya yi imani, ya ja'a rajul min aqsal madinati. To wato kamar shi ne cewa ainihin ina faɗin kalman gaskiya, ban damu da zan gaya ma kuma duk wanda ya ƙaryata, ban damu da kuma komai zai man ba. Saboda haka ku aikata duk abin da za ku iya aikatawa da ni. Yace a cikin Majma'ul Bayan ya ɗauko daga tafsirin Sa'alabi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Sibaqul umami thalathatu lam yakfuru billahi tarfata ayn. Wato waɗanda suka tsere al'ummu mutum uku ne ba su kafirce da Allah ba sam ko kiftawan ido. Ali bin Abi Talib, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, wa sahibi Yasin wa mu'min ali Fir'aun. Ali bin Abi Talib wanda shine wanda imani da wannan manzo bayan al'ummansa ta kafirce masa, da kuma sahibi Yasin. To hadisi din a nan manzo Allah ya ce sahibi Yasin, bai ce Habibun Najjar ba, ya sai ce ma'abocin Yasin. Wa mu'min ali Fir'aun, mu'min ali Fir'aun shine wa qala rajulun mu'min min ali Fir'aun, yana nan tafe, za mun zo ga suratu Gafir a gaba kaɗan ma yi maganar mu'min ali Fir'aun. Shi ma kissan sa yayi kama da wannan na mutumin sahibi Yasin ɗin nan. Yawa. To ya ce su wa'annan su ne sibaqul umam. A kowace al'umma suka riga al'umman, a wannan al'umma, al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam, Ali bin Abi Talib ya riga kowa. Al'umman da aka mutanen ya sahibi Yasin shine a ce al'umman da aka tura ma, ko ta zama Antakiya ko wani wuri ba mu sani ba, shine wannan sahibi Yasin shine sabiq. Mu'min ali Fir'auna kuma shine sabiq a cikin al'ummansa. Wa mithluhu fi Kashaf wa Kashaf az-Zamakhshari, a cikin shigin wannan a tafsirin Sa'alabi da kuma tafsirin Kashaf na Zamakhshari ya kawo wannan hadisi. To nan yake cewa kuma dangane da mutumin nan ya ce ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin, sai ya ce sun kashe shi, qataluhu wa nakalu bihi ashadda tankil, wato sun azabta shi, suka yi wani abu da gawansa misali domin ya zama darasi. To wa fil lahzati allati mata fiha ayana ma ayana min karamati qaumi, min karamati llahi wa thawabihi. Ana kashe shi sai ya ga abin da ya gani na girmama wanda Allah ya masa da ladan da ya bashi. Fa fariha wastabshara bi an'umillah, ya farin ciki da ni'iman Allah. Wa aidan ta'allama wa tahassara ala qaumi, amma kuma duk da haka kuma sai ya takaici, ya ji nauyi, ya ji zafin kuma abin da mutanensa kuma ba su san wannan abin da ya shiga yake halin da yake ciki ba, da su ma sun imani yanzu za su kasance su mutanen za su ga kamar sun yi abin kirki ne, su sun kashe shi, kila ma sun yayyaga namansa ko sun bankare shi don daidai ya zama darasi ga sauran mutanen kar su imani da wa'annan annabawa guda uku. Sai ya ce to ina ma mutane na sun ga wannan, ka gani da sai su tsira su ma. Wa tamanna law anna mukhbiran yuhaddithuhum amma huwa fihi min an'amillahi kai ya tubu. Sai burin ina ma sauran mutane za su ga abin da shi wani zai ba da su labarin halin da yake ciki, don su ma su ga irin ni'iman Allah da ya shiga domin su tuba. Wa yusharikuhu hadha sa'adatul jali, don su mushakaraka da shi a wannan sa'ada mai girma. Ina ma saura ma za su ga, ina ma da a ce da a yi nuna musu, kamar nake cewa da a ce akwai akwatin talabishin kawai sai a hango wannan mutumin ya ga yadda yake aljanna, haba ai kaga duk jama'a sai su bi, amma kuma ina rufaffen abu ne. To shi wannan mai sharhi abin da ya faɗi nan da ya burge ni sai ya ce a hadha mu'minun wa nahnu mu'minun. To kuma ba yanzu wannan mumini ne shi wannan mutum mu'min shi minan me su wanda manzo Allah ce mai sahibi Yasin, sahibi Yasin ɗin nan mumini ne, mu ma mumine. Yanzu shi mumini ne, mu ma mumine? Tambayan fa kenan. Shi kan mumini ne ko ba mumini ba ne? Shi kan ba wata tantama mumini, gashi ma har an ga mana gashi ma yana aljanna, yanzu ma yana aljanna, ba wai a lokacin ne yanzu yana can. To mu ma shi irinsa ne. Bal wa humatud din, kai ma yanzu mu masu kare addini ne, ka san ba mu ba mara kyan mu kanmu mu'mine ne ba, kawai muna ganin ma muna aiki ne wajen kare addini. To mu ma irin wannan mutumin ne, ko da ma ba sunan Habibun Najjar ba ne, bari mu ara mu sa mishi, bari mu ce mishi haka nan Habibu kafinta. To mu ma irin Habibu kafinta ne, karfa an wani Habibu kafinta a gari ya ɗauka ko shi ne wannan sahibi Yasin muke nufi. To mu ma irin wannan ne, irin sa ne.
To sai ya ce wa ba'duna yabkharu bi mansibihi wa akhar bi sayyaratihi. To mu wa'ansun mu yadda muke yanzu, wani yana alfahari ne da matsayinsa, wani kuma da motarsa. Da yake wannan ba zamani ne mai rubuta wannan shiri. Yanzu zamani yanzu zaka ga ce kai menene, ai ni ne babban director a office ɗinka. Oh, ko su wani kun girma, ai zan ma tsaya sanata. To ka gani mu wannan kuma yana shi kuma basarake ne, wannan kuma babban manaja ne a kaza, wannan kowa mu kuma yanzu abin da muke alfahari da shi kenan. Me matsayinka? Kai ne kaza, ko kuma ai ga mota nan yar ubanta ita yake hawa. Ana ce ai yana mata kirari, one in town sunanta, ɗaya ce a gari, ba na biyunki. To shi kuma abin da yake tanƙaho ke wani kuma wani to ka gani. Wa salisu bima ashbaha min zukhrufil haya. Na uku kuma yana alfahari da wani abu da ya kama da matsayi ko mota, kamar gida ko sutura ko wani abu ya kama da haka nan, kuma wani shi kuma da wannan yake alfahari na tarkacen da ke kalkali na duniya. Akan wannan ba zai da ya addini ba. Shi ko wannan Habib ɗin nan, nan take imani ya tsaya kyam, har mutanensa suka yi masa bai damu ba. Ya faɗa masa gaskiya, ya fito fili ya nuna ga inda ya kwana. To wannan maganan muna yi in muna karanta abin da ake gaya mana da ne, sai muka dawo da shi muna karanta mu mutanenmu, muna yi da kanmu. Idan ana gaya mutanen Makka ne, me ake ce mutanen Makka? Me ya kamata ku yi irin na wannan mutumin? Irin na wannan mutumin. Ku ai bayyana imanin ku. Wasu suna son su imani, sun gane wannan manzon nan gaskiya yake faɗi, sun sani ma, sun tabbatar gaskiya ne, amma tsoro. Tsoron me? Mutum yana matsayin shi zai rasa, dukiyansa zai rasa, wataƙila ma ransa. Saboda haka sai ya bi manyan gari cewa wannan manzon ƙarya ya zo yake mutane, kuma ya san ba ƙarya ba, amma zai kare masa matsayinsa. In an magana ce zai rasa, zai hasarar matsayinsa. Saboda haka sai hasarar lahiransa akan riƙe matsayi, akan kare gida da mata da mota da sutura da abinci da yara da sauransu da sauransu. Wayannan tarkacen duniya a kansu sai hasarar lahira, ya shiga wuta ya dawwama. To darasi ne ga wayancan, darasi ne kuma ga dukkan zamuna. Dubi yanzu muna zaman Karbala, dubi a Karbala yayin da Imam Hussein alaihi salam ya ce ma Umar bin Sa'ad, ya ce mu haɗu da kai, ni da kai a tsakanin sabaife. Ya ce na'am. Sai Umar ya je tare da ɗansa, shi ma Imam Hussein alaihi salam ya tafi tare da ɗan uwansa, suka su huɗu suka tsaya kusa kusa, sannan kowa goma goma na nesa kaɗan, goma a bayan wannan, goma a bayan wannan. Sai Imam Hussein ya ce, Umar, ka dawo gare ni mana, ka bar wa'annan mutanen, ka zo gare ni. Sai Umar ya ce, ina jin tsoron gidana, za a rusa man gidana, sarki zai rusa man gida. Ya ce zan baka gidan da ya wuce wannan. Ya ce gona ta. Ya ce zan baka gona, kasa ina da gona sannan ya ce Amirul Mu'minin ya yi gonaki a bayan garin Madina, wanda ya huhu da rijiyoyi, wanda aka ce lokacin Imam Hassan, Muawiya ya yi Imam Hassan ya saida mashi, har ya ce ya siya dinari dubu dubu, ma'ana miliyan, dinari miliyan guda. Ba ko dinari 1,000 ne ba ƙaramin kuɗi ba ne, ba zanta dubu sau dubu. Imam Hassan ya ce ba ta sayarwa ba ce. To Imam Hussein ya ce ka san gona ta a Madina, zan baka wannan gona. Ya kamata ya ce to shike, ya ce to tarka sauran abu dukiyoyi na kuma fa, ya ce duk zan mai maka da ina da dukiya mai yawa a Hijaz, zan mai maka gurbin shi da su. Sai ya ce to kuma iyali na kuma fa ina jin tsoron idan na bi ka za a tursasa ma iyali na. To yanzu Imam Hussein me zai ce masa?
Zai ce zai bashi wasu iyali ne? Shi Imam Hussein ba ga iyalinsa ya zo da su ba, duk matansa da 'ya'yansa gaba ɗaya, har da masu shan nono, har da mai ciki, duk suna nan. To amma Umar yana tunanin nasa, Umar bin Sa'ad. To da ya faɗi wannan, sai Imam Hussein ya ƙyale shi, bai juya bai ce masa komai ba. Sai ce lallai tirmaka ya Umar, akan kana rayawan cewa wannan da'i din ya baka gwamnan Rai da Isfahan, illa iyaka, kuma ina ganin ba za ka ci alkaman Kufa ba sai kaɗan. Alkaman Iraq ya rage maka ka ci kaɗan ne. Sai Umar ya yi izgili, to ai in babu alkama ya ci a ci sha'ir. Kamar bai gane abin da yake gaya mishi ba, cewa saura cin abincin ka kaɗan ne ka rage ka ci, ka kusan mutuwa. Ya ce to kamar ina ganin gawanka an sagale a ƙofan gari, yara na jifa. Sai ya ji haushi ya juya. Kaga menene ya hana Umar bin Sa'ad ya taimaki Imam Hussein? Akan yana jin tsoron kare ya rasa gida da gona da dukiya, kuma kar ya rasa gwamnan Rai da Isfahan. To sai ya rasa komi, har da ya rasa lahira, ya kuma rasa gidan da gonan da komi. Wani lokaci muna tafiya a wannan ba nan, muna tafiya a wani gari ne, birnin kuma ana ta gyare-gyare, ana ta buge tsofaffin gine-gine, ana wani shatale-tale da wani hanya ƙarƙashin ƙasa da sauran. Sai na tuna da wannan kisa, na cin kaga na ga wasu gidaje an zazzaftare su irin na daɗin nan. Sai na tuna da gidan Umar bin Sa'ad, yanzu kila yana nan round about ne. Bai wuce yanzu daidai wurin ma ba za a ce ina ne daidai gidan Umar bin Sa'ad, a ce ana tsakanin wajen wancan round din ne a Kufa din, bai wuce yanzu kila round about ba ne ko gada. Gonan tasa kuma kila floating ne, an riga araba tuni mutane sun gidaje, ba su ma san waye Umar ba. Shi wannan yake son ya rizabin, amma ya rasa lahira ta har abada. Dan abu kankani mutum yana so ya kare na duniya, sai ya hasarar lahirarsa. To da ballantana mulkin Rai, ko da yayi mulkin Rai din, ai da yanzu babu mulkin ko Rai din da ma muke cewa Rai din ma ya dawo ya zama ƙauye a bayan garin Tehran. Yanzu akwai ɗan ƙegen ganuwa ɗan kaɗan da ya rage na Rai ɗin da wa'yansu ƴan gine-gine da aka ajiye don tarihi, shine kawai zai iya tunatar da kai Rai. Banda haka ba yanzu ya zama bayan garin Tehran. Yanzu ainihin da ko da ya yi gwamnatin na kwana nawa ne an gama, sai lahira. To amma akan wannan ne ɗan adam yake rasa lahirarsa, kamar yadda Imam Hussein yake cewa annasu abidud duniya, mutane bayin duniya ne. Za su yi addini matuƙar duniyansu ya yi daidai, da zaran sun ga zai cutar da duniyansu to kaɗan ne ke addini. To ka lura kai bawan menene? Kai irin Habibu kafinta ne wanda bai damu da komai ba a tafarkin Allah, ko kai irin Umar bin Sa'ad ne wanda yake ainihin yake ganin da ya rasa duniyansa gara ya rasa lahirarsa. Mafi yawan mutane su suna kallon addini ne akan kawai in ya biya musu buƙatar rayuwar duniya. To ba mu ce maka lalai idan ka yi addini za a kashe ka ne ba irin na Habibu kafinta. Amma abin da muke ce maka shine kar ka damu ne, ka tsaya ne kyam a tafarkin addini ko da za ka rasa komi ne har da ranka. To shine ikhlasi, shine addini saboda Allah. Amma idan ya zama za ka yi addini ne matuƙar addini ya biya bukatanka, matuƙan kana za a amince maka ranka da dukiyanka, to za ka yi addini, to ba ikhlasi ba ke. Don su kan zai cutar da wani abu na kai ba za ka yi ba, to ba addini kake ba ke, ba ikhlasi ba ke. Ikhlasi kana yi saboda Allah ne, baka damu da mai zai same ka a wannan ba. Ta haka nan ne Imam Hussein ya sadaukar da komi. Shi Imam Hussein ba gida ya sadaukar kawai ba, ya bar gidaje, ya bar gonaki, Ya bar komai da kuma ya ɗibi iyalansa ya je riƙa ƙaddamarwa ɗaya bayan ɗaya. Bayan sahabbansa sun ƙare, sannan ya fara gabatar da 'ya'yan gidansu. Sai da gama gabatar da 'ya'yan gidansa kakkakaf. Shi ma Husaini bai bar komai ba wanda ya rage, ya sadaukar da komai. To irin wannan sadaukarwa ɗin shine ya nuna kana da ikhlasi kenan, daidai gwargwadon sadaukarwanka kuma daidai gwargwadon matsayinka a matsayin imaninka da ikhlasinka, kuma ayyukan nan naka da ake rubuta wa naktub ma qaddamu wa atharahum, to shine kuma ladanka. Kaga yanzu abinda Imam Hussein ya kaddamar a ranar Karbala, me bai kaddamar ba, ya kaddamar da komi. To asar fa, ya kaga asar malam, asar din sadaukarwansa ya zama samfur ga dukkan mai hankoron sadaukarwa a tafarkin Allah, amma ba zai yi yana san. Cikin asar ɗin da ya bari ya zama ran wannan addini, ya zama tushen tsagowar wannan addini. Tasirin sa, kamar da wani bayani da ne kwanakin baya nake ce muku, tasirin sauran Imam Hussein har akan al'ummu daban-daban, har da wanda suke ba musulmi ba, waɗanda irin sadaukarwan ya burge su, ya zama suna ganin cewa in dai har wani mai kama da shi zai irin wannan, to komai za su yi koma bayan wannan. To balantana mumin. To dama wannan dai da mun ce yau ne ƙarshen maganan mu na zaman mu, kuma gashi ni ban ɗauko mana ainihin maganan da na so in ƙare dangane da abubuwan da aka aikata a Karbala, waɗanda suke sun saba hankalin masu hankali, sun saba abin da aka sani daga Larabawa hatta na jahiliya, na abubuwan da suka aikata a wannan lokaci. Wala Allah da yake lokaci ya ƙure, za mu iya tuna wasu daga ciki. Bayan ƙaddamar da 'ya'yan gidansa ɗaya bayan ɗaya, bayan sahabbansa, sai ashbahu khalqillah bi rasulillah Ali al-Akbar da Qasim ɗan Hassan da Abdullah ɗan Hassan, sai Kamar Bani Hashim Abul Fadl al-Abbas, sannan kuma sai ya gabatar da kansa shi kuma, sai ga Zuljuna ya dawo da jini a jikinsa ya zuwa haiman Fatimiyawa. Sai ga abin da suka hango, suka zabura ya zuwa ga jikin Imam Hussein, aka tare su. Sannan kuma ainihin lokacin bayan wannan aka ce shi Umar bin Sa'ad ya ce ahriqu buyutar zalimina alaihim, ku kona gidajen azzalumi a kansu. Aka je aka cinna wuta a haimomin. Ga ita sai da Zainab an bata amanar riƙon yara ta kula da su, sauran iyali musamman yara. Ga yara na cikin wani mawuyacin hali, ana bin su ta kowane janibi suna guje-guje, ana bin su ta nan ba su san ina za su je ba. Bayan su akwai wuta wanda shi Imam Hussein ya hasa don yana gudun kada makiya su biyo mishi ta baya. Gaban su kuma ga makiya sun su kwano. Domin abin da ya sami iyalan Annabi bayan kashe Imam Hussein, ta'asan ka ce ma ya fi wanda suka aikata. Cikin abubuwan da suka yi hadda bin mata suna fizge masu kayan ado, warwaron hannu, abin wuya da abin kunni. Wajen cizge abin kunnin, kama kunnin ake a fisgo abin kunnin kawai. Akwai ɗaya daga cikinsu da ta some Ta farfado ne a hannun Sayyida Zainab, tana riƙe da ita, kunnuwanta na jini, kanta ba komi. Da ta farfado ta duba ta ga cewa Sayyida Zainab take riƙe da ita. Abinda ta fara tunani, duk da ga jini na kwarara, da ta lura kanta babu hijabi, duk da kuma murahiqa ce ba baliga ba ce, amma abin da ta fara tunani shine, ya amma a sa man kyalle in rufe kaina. Sannan a lokacin haka suka shiga, ana biye da su a cikin zafin rana, don a cikin garjin rana ne waje bayan azuhur, yashi na matsanancin zafi, kuma sun kwana da kwanaki ba su sha ruwa ba, ga tsananin zafin rana, kuma haka suke gwaje-gwaje a kan yashi, kafa ko takalmi babu. Yashin hamadan da ana iya aje dankali ya gasu a kan shi kafafu, har da na yara ƙanana. A lokacin Sayyida Zainab ta lura akwai yara guda biyu da bata gansu ba, yan shekara kamar ɗaya 6 ɗaya 7. Ta shiga dudubawa tana neman ina za ta gansu. Ta same su can ƙarshe a inuwan wata dabinuwa, sun rungume juna, bakinsu ya bubushe. Allah ya ɗauki ransu a wannan hali saboda tsananin kishi a lokacin. Saboda ba Abdullahi Rabi'i ne kawai jaririn da aka ci ba, jarirai da yawa aka kashe a ranar. Tsananin kishi da yunwa da tsoro, domin inda suka ɗebi mutanen nan, yara ƙanana da mata, suka bi a gabansu suka je suna gutsutsura kawuka. Ka kaddara yanzu yaro ɗan ƙarami da Allah yana ganin ana cire kai, ko da kan wane ne. Ka san ko da ainihin za a ci za a harba ɗan fashi da makami ne, gutsura kawuka. Sannan suka shiga yawon neman kai, don ranar 10 ga wata rannan kan Imam Hussein da Abu Fadl Abbas an riga an kai su garin Kufa, sauran kawuka kuma sai kashe gari. Saboda haka ribibin kai aka riƙa yi, kowa yana son ya zama shi ya sami kai. To har ma aka shiga rige-rige bayan an cire kowane kai, kowa yana rigima, wannan yana ni na cire, wannan ni na riga ka, suna saboda kowa yana son a kai ya zama shi ya kai kai din don ya samu kuɗi. Suka je daidai rumfan Imam Hussein suna neman ina ne ya bizne wannan jaririn don su ciro kansa. Sa'a cewa wannan cewa daidai nan ne aka zo aka bizne, wani na cewa daidai ne suna tona, ana wani cewa daidai nan na ga ya sa takobi yana tona, suna neman su ciro jaririn su cire masa kai. Kuma suka bi da waɗannan mata da yara tsakankanin gawawwaki ba kawuka, suka wuce da su garin Kufa. Sannan duk waɗannan shuhada ɗin nan ba wanda suka bashi da sulke ko riga, duk su ganima ne. Bayan cire kai sai a zara sulke kuma a zara riga, ganima ce. Har wani ya ga abin nan yatsun Imam Hussein da akwai zobe mai kyau, zobba, bai wata wata wajen ya tsaya ya jira ya zaro zobban ba, ya datsa yatsun ne. Abubuwan da suka yi, waɗanda suka yi abubuwa masu ban al'ajabi dangane da wanda a tarihi ba a san ana yi ba. Jahiliyar Laraba ba san suna yin wannan ba, da jahiliyar Laraba ba san suna kashe mata ba, a wannan an sun kashe mata. Jahiliyar Laraba ba su kashe jarirai, wannan an kashe jarirai. Jahiliyar Laraba ba su hana mutum ruwa, wannan an hana ruwa. A duk wannan karkace karkace an ba su ruwa ne. A jahiliyar Laraba ba su cinna ma gida wuta, suna na'am suna kwasan ganima amma ba su cinna ma gida wuta, wannan aka cinna wuta. Banda kariyan Allah ba, sun so su kashe Imam Zainul Abidin. Akwai wanda ke cewa shi kada Allah ya wanzar da shi in ya wanzu. Sai da Zainab Ta shiga tsakanin wani cewa sai dai ko a kashe ta, sannan ya ce a ƙyale shi, ciwon ya kashe shi, ya sha azaba kafin ya mutu. Sannan suka zo aka ce a ɗora su akan raƙuma da dawakai, a ɗora su akan a tafi da su Kufa. Ya zama yadda suke a galafaice nan, sai ga maza sun zo za su ɗauke su. Imam Zainal ya ce a kar ku ɗora su, ku ƙyale su su ɗora kansu. Wai wato ma'ana za su kama mata su ɗora. Ce kar ku ɗora su ɗora. Haka suka riƙa ɗora juna har ta ƙarshe ta zama ita Zainabul Kubra kenan, ba wanda zai iya ɗora ta, ita ta ɗaɗɗora sauran. Yayin da take ɗora suka yana take cewa je kuma zai ɗora ki, ta ce ta dai ta dai ta hau. Suka kuma ɗora su akan dawakan da ba su da sirri, ba shimfiɗa, shi kansa punishment ne. Sannan suka ratsa da su gari, ana musu sowa, ana an gode ma Allah da ya muzanta su. Aka kai su gaban ɗan Murjanata, yana cewa gode ma Allah da ya muzanta su, yana ce masa da zai na gode ma Allah da ya kashe ɗagiya ɗin Ahlul Bait ɗinki da sahabbansa. Na mun ɗauko bayani, lokaci ya ƙure mana. Khulasan abin da muka faɗi shine wannan abin da suka yi su ba su ɓoye ba. In akwai wani mutumin da yake so ya masu uzuri ka abin da suka yi, to su ba su kansu uzuri ba. Taken su a yayin wannan yaƙin shi ya da tari Badar, ɗaukan fansan Badar suka yi. Kuma Yazid haka ya faɗa, mun kashe gwarazanku, mun raba Badar, an yi daidai, an yi daidai yanzu. Laita ai ashiyaki bi Badrin shahidu waqa al-hazraji jaza al-hazraji mun waqila asal la ahallu wa sahallu fariha wa qalu ya Yazid la tushar la ilbad Banu Hashim bil mulki fala khabarun jaa wala wahyun nazar lastu min hindaki in lam antaqi min bani Ahmad ma kana fa'al. Wannan baitocin waƙen Yazidu ne a fadansa, kuma ya je tariyan kawo kaɗin yayi kafin kawo kan wa'annan bayan Allah su iso. Bayan an bi da su gari gari, kowane gari ana biki, aka ce gashi nan za a shigo birnin Dimashq. Yazid ya fita bayan gari ya zauna yana jiran kawo kasu iso da tariya, gagarumin tariya, ana biki. Sai aka ga gari yayi duhu duɗin, kuma da rana ne, kai ka ce dare ne. Can sai aka ga watanni da ranunuka sun don karo, wa'annan kawo kan suna fitar da haske kamar rana, har saitin sa yadda ke katangan gari. A daidai lokacin Yazidu sai ya ji hankaka ya yi kuka. Su kuma kukan hankaka a wurinsu yana nufin musiba kenan, kamar yadda Bahaushe kan ce kukan mujiya, in ya ji a da daddare ce ta ci kanta ta sha bakin ruwa. To su ma idan suka ji kukan hankaka suna nufin ya zo da bala'i ke. To sai ya ji hankaka ya ce ƙa ƙa a daidai kansa, ya ɗaga kai. Wato wannan hankakan yana ce masa mummuna na jiranka. Shine wani baitin waƙa yana cewa falamma badat tilkal ru'usu wa azharat tilka shumusu ala ruba jiruni na'iqal gurabu fa qultu sah aw la tasih faqad shafaitu minan nabi diyuni. Yace da yayin da falamma badat tilka ru'usu ashraqat tilka shumusu, ashraqat tilka shumusu ba azhara, falamma badat tilka ru'usu wa ashraqat tilka shumusu. Dube da yake ambaton su yayin da waɗannan kawuka suka bayyana, waɗannan ranaku, wato ya kira kowane kai a matsayin rana. Na'am, kan Abi Abdullahi Hussein Shine bayyana kamar rana, sauran ku kamar taurari tare da shi. Sai ce yayin da wa'annan ranaku suka asharqat tilka shumus, wa'annan ranakun suka yi haske ala rubajiruni, a katangan, sunan kofan gari ne rubajiruni. Wato in ka dubi katangan garin zaka ga ainihin yadda hasken yadda ke su. Bayan wannan ainihin hasken wa'annan ranaku da taurari sun daki katangan ƙofar gari, sai hankaka ya yi ƙara. Ni ko na ce sa aula ta sai ko kai ƙara ko kar kai, wato mudun ɗaya. Fa ƙarshe faitu minan nabi duyuni, na karɓi bashin da nake bin annabi. Wato annabi ya ci bashin gidanmu, yau murama murama. Zahiran take, ba wata tantama akan cewa su wa'annan sun yi ramuwan Badar ne. Badar an zo a kashe annabi, ba iya kashe shi ba. To yanzu sai ya zama su da suka tsaya sai dai ko su mutu ko kuma ko annabi ko su. Allah ya kawar da su ashabul qalib. To su ne aka rama yau. Ga jikansu ya ramuwan gayya, jikansu ta wajen uwa, jikan Hindu yar Utba, ya yi ramuwan Utba da Shaiba da Walid. Yake cewa mun kashe gwarazanku, muka yi muku ramuwa da Badar aka yi daidai. Waje zainakum bi Badarin qatalna a qaramakum, waje zainakum bi Badarin fa'atadal. Mun kashe gwarazanku, mun saka muku da Badar, yanzu an daidai. To amma wannan abin da yafi ban takaici shine yadda aka dawo aka ce wa'annan mutane su ne addini, su kuma suka shimfiɗa addinin da aka wanzu aka yi, aka ce a tafau shi ne addini. Har ya shige mutane duhu wane ne za a bi, har wasu suke cewa wai shi Yazidu wai hakimar shar'i ne, shine legally shine shugaba wanda wajibi a masa da'a, kuma Husaini ya fita da ansa. Har wasu suke cewa wai ai an kashe Husaini daga takobin kakansa ne, saboda wai kakansa ne ya ce duk wanda ya fita daga da'a kashe shi, to kuma shikenan shi gaji kansa ya fita da'a. Bayan mun bakin ciki mun san wannan abu kaddararre ne la mahalata, kuma ya zama rariyan da ke tace wake da imani waye bai da shi. An ce manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Jibril ya zo masa tun kafin a haifi Hussein, ya ce za a haifa maka ɗa, kuma shirar ummatuka, a shararan al'ummanka zuwa su kashe shi, a shararan al'ummanka za su kashe shi. Sai manzo Allah ya shiga kuka, yayi kuka, yayi kuka, ya zubar da hawaye akan a shararan al'ummansa za su kai ma za su kashe ɗansa. Sai ga Jibril ya zo karo na biyu, ya ce Allah ta'ala ya ji tausayin hawayen da ka zubar, saboda haka ya ɗauka maka alƙawari cewa shugabanci zai dawwama a zuri'an Husaini bayan wannan shahada. A saboda hawayen manzan Allah da ya shekar wannan tun kafin a haifi Husaini. Saboda haka na'am, haka Allah ya so, amma ya ba mu matata da hanyar za mu tace wani yane ne ake gane imani da rasinsa. Wannan karatu mu namu na suratu Yasin misali ne ga dangane da wannan, cewa ga annabawa sun zo an ƙya imani da su, ga wani ya imani ga abin da aka yi masa. Har shi mai wannan shiri yake cewa to yanzu mu kwatanta kanmu da shi, mu a yan wanne muke, mu ma irin muna nan a irin wanda su za su imani da ikhlasi ne, ko waɗanda idan addinin ya biya bukatarsu na rayuwar duniya shikenan, in dai cutar da gidansu da motarsu da matansu da 'ya'yansu da gonarsu da sauransu, ba za a yi addinin ba. Don da mafi yawa ne mutane haka nan ne.
Mafi yawan mutane haka nan ne. Duba ka gani ko kai ma kana ciki, wai ya zubillah. Ba mu ce sai an cutar da kai a waɗannan ne ka zama mumini ba, haka muke cewa ba. Abinda muke cewa, in ya zama kai ko da akan wannan ba za ka ja baya ba, to kai mumini ne. Amma in ya zama wata jarabawa ta zo, kana ganin cewa to kai da ka rasa wannan gara ka fasa addini ko kai mishi tsurori. Ka mutum ba zai tsaya fita addinin ba, sai kawo tsurori ya ce to ai an ce la tulqu bi aydikum ila taluka, ai an ce kaza, an ce man ra'a minkum munkar, to ai ba a ce kowanne ne sai kayi da yad ba, kai adaful imani mana. To in kai adaful imani kuma sai kai saranda ga azzalumai, ce to ya ka iya, illa an tattaqu minhum tuqa da sauransu da sauransu. Sai kaga ya kawo tsurori daban-daban daban-daban, yana neman ya ce abin da yake shine daidai. To anan ne ma'aunin imani. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bi masabina bil Husayn waj'alna wa iyyakum min at-talibin bi sa'rihi ma al-imam al-mahdi min ali Muhammadin alayhi salam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.